A ci gaba da kyautata zamantakewa da al'ummar jihar Zamfara, jigo a jam'iyyar APC Alhaji Sani Gwamna Mayinci ya gayyaci gidan talabijin na kafafen sada zumunta wato online TV domin gabatar da ibadar buɗe baki da su a masana'antarsa da ke Gwamnati Motors a babban birnin jihar Zamfara wato Gusau. A wajen buɗe bakin, Alhaji Sani Gwamna Mayinci ya yi godiya ga 'yan online TV da amsar wannan gayyata tare da kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da a ƙara zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Kamfanina na Gwamnati Global Resources, kamfani na sai da motoci a nan garin Gusau. Na farko dai ina godiya bisa ga wannan ziyara da kuka yi man, kuma muka sha ruwa tare da ku, tare da ɗimbin al'umma kamar da kuka gani wanda muka sha ruwa tare da su. Ina godiya ƙwarai da gaske, ina roƙon Allah shi sa muna cikin waɗanda zai iyantawa a cikin wannan wata da mu da sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, kamar da masu bayanai suka yi bayanai, wannan kafofi naku na online TV dama abokaninmu ne kuma muna tare da ku, kuma shugabanninmu suna tare da ku. Kuma insha Allah wannan kuka naku ba wai kayan azumi ba kawai, insha Allahu za mu gabatar da duk wani abu wanda ya shafi wanda ake raba ma al'umma a wannan jiha ko ƙasa baki ɗaya, ya zamanto kun shigo cikin Allah ya yarda. Kuma kamar dai da na gani, na san cewa online TV da aka gare mu cikin jihar Zamfara suna da yawa, amma dai alhamdulillahi kusan an samu kaso mafi yawa wanda suka halarci wannan wuri. Duk da haka nan mai yawa kila akwai saura waɗanda ba su san za ku zo nan wurin ba, to su ma kansu ku isar da saƙon mu da kuma saƙon shugabanninmu na cewa in Allah ya yarda duk wani abu wanda ya shahi na harkar farfaganda da watsa labarai da komi wanda ya taso a ɓangaren mu, insha Allah za mu tunatar da ku kuma za ku shigo cikin Allah ya yarda. So ina godiya ƙwarai da gaske, ina roƙon Allah Ubangiji shi sa wannan aiki da kuke yi ya zama sanadin shiga ku aljanna, ya zama sanadin tsira gare mu duniya da lafiya, ya zama kuma sanadin ƙaruwar ci gaba a wannan jiha tamu ta Zamfara. A taƙaice wannan shi bayanin da nake son yi. Ban sani ba ko akwai wani wanda adda wata tambaya ko wani abu, to kuma alhamdulillah yana yi.
Ranka a daidai wannan lokaci da ake azumin watan Ramadana, me saƙonka ga ɗimbin al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙona musamman ga shugabanni na jihar Zamfara da kuma waɗanda Allah ya hore ma abin da za su taimaka ma al'umma shine wannan wata wata ne wanda ake son duk aikin da kake yi na alheri ka lullunka, domin duk wani mabukaci yana so wanda duk ke buƙatar wani abu, in kana da hali ka taimaka mashi, musamman abinci da sutura da duk wani abu wanda an kasancewa a al'umma suna da buƙata gare shi, to da shugabanni da waɗanda Allah ya ba hali za su iya taimakawa, to su hito cikin wannan wata. Wannan wata mai alfarma ne, wata ne cikin watanni 12 wanda an ka ɗaukaka a cikin watanni 12. Wannan wata babban wata ne, kamar yadda muke a wannan rana babban rana ce cikin ranaku guda bakwai, haka wannan wata yake shi ma cikin watanni. Don haka ina ƙara kira ga al'umma da cewa duk wanda Allah ya ba hali, ko da dabino ne, ka taimaka ka ba wani wanda shi Allah ya taimake ka kana iya bayarwa, in abinci ne, in sutura ce, to wannan wata ana son a hito a taimaka ma al'umma da shi.
Kamar sorry, jiya ne hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar da sabon jadawalin zaɓen shekara ta 2027, inda jadawalin ya nuna ana buƙatar jam'iyyun siyasa daga bakin watan 4 zuwa watan 5 su tabbatar da sun kammala zaɓen share fage, wato primary election, kuma sun miƙa sunayen 'yan takararsu ga hukumar zaɓe. Yayin da ya rage saura wata 2, ya kake kallon lamura a jam'iyyar APC?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, Mu a nan jihar Zamfara, jam'iyyar mu ta APC tana da jagorori waɗanda muna da biyayya zuwa gare su. Duk wani abu da za su hito da shi wanda zai kawo mana sauƙi da zaman lahiya a cikin wannan jiha, shi suke kawo mana kuma shi muke bi. So ba mu da wata turjiya game da duk abin da za su kawo muna wanda mun kasancewa zai kawo mana sauƙi da zaman lahiya a cikin wannan jam'iyya, insha Allah.
A ranka ya gashi kana ɗaya daga cikin manyan jagorori na wannan jam'iyya ta ku. A kowa ya san abin da ya faru a shekarun baya ga wannan jam'iyya ta ku. A mutane da yawa sun nuna sha'awar su ko kuma wasu suna kiraye da su hito su nemi takarar gwamna. A Honorable Abdulmalik Zubairu, duk da bai furta ba, mai girma ƙaramin minista kuma tsohon gwamna, da waɗanda ma ba su nuna ba. To tsatsau sai aka ganka gaba-gaba wurin nuna sha'awar ka na a tsaye da Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau a matsayin ɗan takarar gwamna. A za mu so mu san kila kana da wasu dalilai ko kuma wasu abubuwa da na ganin cewa a Muktar Shehu Idris shi ne ya kamata a ce ya zama ɗan takarar gwamna a 2027 a jam'iyyar ku ta APC.
To alhamdulillah, kamar yadda na fara yin bayani tun farko, dukkan al'amarin da za a yi in dai cikin jam'iyyar APC ne, kamar yadda na ce maka muna da jagorori, kuma mu duk abin da ka ga mun shiga gaba gare shi, to jagorori na azamu bisa gare shi. Don haka kamar yadda ka ce Abdulmalik Zubairu, ka ce bai hurta ba, alhamdulillah, kuma gidanmu guda, so jagororinmu guda. Don haka duk abin da ka ga muna ciki, shi ma Abdulmalik yana ciki ne insha Allah. Kuma duk abin da ka ga muna ciki, ministan tsaro yana ciki. So ba wani abu wanda mu za mu yin gaban kanmu wanda ba tare da jagorori ba. Idan kuma mutum yana ganin cewa wanga abu da mun ka ɗauko ba gaskiya ba ne, to shi ma sai ya hito. Ai harkar jama'a ce, ba za mu iya hana kowa ba. Duk wani wanda ya ganin cewa yana iya takara ba tare da abin da aka tsaye suwa ba, ba tare da abin da jagorori suka aiwatar ba, babu matsala, yana iya hitowa. Shi a demokradiyya din. Amma dai mu iya sanin mu, wanga abu da kuma ga mun, duk wanda ka sani yana cikin jam'iyyar APC yana ciki.
Ranka ya daɗe, me kuke so a sani musamman dangane da shi Kogunan Gusau?
Ai Kogunan Gusau ba bako ba ne. Mutumin da ya takara ya ci zaɓe, saura kwana 3 a rantsar da shi, saboda rikita irin na siyasa da kuma hassada da baƙin ciki ya sa wannan abu ya zo ya faru, aka ɗauki mandate ɗin shi aka baya, wanda yake faɗin Najeriya ba a taɓa yin irin wannan ba. Wannan kuma an ɗauke shi haka Allah ya rubuta, haka Allah ya kaddara, ba za a iya kauce mashi ba.
Amma kana ganin wannan gida-gida a jam'iyyar APC a 2027 ba zai zama ma jam'iyyar illa ba a jihar Zamfara?
To haka muke sa rai, ka san assumption daban kuma abin da Allah zai kawo daban.
To gwamnoni na jam'iyyar wato PDP suna komawa zuwa jam'iyyar ku ta APC. Yau ma wani gwamna daga Adamawa ya koma jam'iyyar ku ta APC. Da gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare zai zo jam'iyyar APC, za ku karɓe shi?
Ka san mu ba mu ka karɓar gwamna ba. Shi ma wannan gwamna da kace na Adamawa daga can Abuja ne, mu muna nan Zamfara. Duk abin da sun kawo jagorori suka ce gashi ko menene, za mu yi tsaye mu yi shi insha Allah. Kuma ai ita jam'iyya ba ta mutum guda ba ce. Ba a cewa wai an kulle ba wani wanda zai shigowa. Ai shi ma minista in baka mance ba, ai shigowa yi. Kuma haka an ka karɓe shi, haka mun ka taso da Kaduna muka zo aka karɓe shi. Don haka ba abin mamaki ba ne in Dauda Lawal ya dawo, za su iya karɓe shi, kuma ma za mu ansa insha Allah.
Mai girma Jarma, me za ka ce dangane da zaɓen da ake gudanarwa wanda an fara da matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi, saura jiha na shugabanni fara gudanarwa?
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, an yi na mazaɓu, an yi na local government. Jibi insha Allah za a yi na jiha. Kuma kaga an rantsar da ainihin shugabannin da an ka zaɓa na ƙananan hukumomi.
Ka gamsu kenan?
Na gamsu alhamdulillah, saboda ai kamar yadda na ce maka, jagoranci ne ya aza, an ka aza don a samu sauƙi, a samu zaman lahiya kuma.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar?
Daga ƙarshe ina roƙon 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da ma dukkan mutanen da ke cikin jihar Zamfara shine a yi muna addu'a, domin wannan wata na addu'a ne. Allah ya kawo muna zaman lahiya a cikin wannan jiha, ya kawo muna sauƙin tashe-tashen hankulan da ake ciki da rashin zama lahiya na kidnapping da dai dukkan abun da a fitina zuwa gare mu a cikin wannan jiha da ma wannan ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana da shi, musamman abubuwan da ke faruwa yanzu, gashi wayannan 'yan ta'adda Suna sa mai a hanya wanda yake wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san inda abin zai faru gare shi ba. So muna roƙon al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa gabaki ɗaya a ci gaba da addu'a bisa ga wannan al'amari da ke faruwa. Alhamdulillah. Godiya nake.
Kamata ya yi group pictures ba an kai zai mana.